yake da wata mata wadda dama akwai alamun zalunci a tare da ita, ko kuma ta mutu ta bar 'ya'yanta, bayi da wata matar, ba ta san irin wacce zai auro ba ta riƙe mata waɗannan 'ya'yan. Jama'a, kun gane ko? Allahu akbar. To kasancewar sau da yawa ana samun mugayen uwa, akan samu mugayen yan uwa ko dangi waɗanda ke tozarta haƙƙin maraya, ko kishiya, ko wacce za a auro daga baya. Akan sami waɗanda za ka ga aikinsu tozarta da wulaƙanta watan haƙƙin maraya, da nuna masa bambanci, da rashin ɗaukar nauyin karatunsa yanda ya kamata, da rashin damuwa da tarbiyyarsa, da rashin kulawa da lafiyarsa, da yin rib da ciki akan dukiyar da mahaifinsa ya mutu ya bari, ta yadda maraya zai shiga cikin wani mummunan hali. To idan ko haka ne, to wannan ɗa da yiwuwar ya taso cikin tozarci da wulaƙanci da ƙasƙanci na rayuwa, ya zama abin buga mummunan misali a cikin al'umma. Allah ka tsare mu. Jama'a, ma'anan maraici a shari'a na ambata, amma duk da haka a shar'ance maraya shine wanda ya rasa uba a lokacin da yake ƙarami, da kuma da zara kuma ya balaga ba a kiransa maraya. Allah ka shiryar da mu. Matsayin maraya a musulunci. Musulunci ya girmama al'amarin maraya ƙwarai, kuma ya ba su kulawa da kariya ta musamman. Ayoyin Alkur'ani 22 daidai, kamar yadda na ambata muku a baya, watan Allah ya ambaci maraya da siga ta tilo, watan siga ta maraya, an gane ko? Ko kuma marayu guda biyu, ko kuma jam'i marayu uku zuwa gaba, don bayyana tausayawar da Allah ke yi wa marayu da kuma nuna luɗufinsa, tausasawar shi gare su, da kuma haƙoƙin da suke da shi a cikin al'umma, da haƙoƙin da suka shafi dukiyar da iyaye watan suka bari don su marayu. A Suratul Baƙara Allah ya ambaci watan matsalar watan marayu a aya ta sura ta 2 aya ta 83, haka a aya ta 177, haka aya ta 215, haka aya ta 220. A Suratul Nisa'i Allah ya maganganu kan marayu da a wurare da dama. Na farko a Suratul Nisa'i sura ta 4 a aya ta 2 Allah ya maganan marayu, wa atul yatama amwalahum. Sannan haka a aya watan ta 3, a aya ta sura ta 4 aya ta 2 da aya ta 3 da aya ta 6 da aya ta 8 da aya ta 10 da aya ta 36 da aya ta 100 da watan 27. Saboda rashin lokaci zan ɗan faɗi kaɗan daga cikin watan wasu ayoyin. Aya farko Allah yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin zurriyatan ba'duha min ba'd wallahu sami'un alim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا. سيتيمي وكفلها زكريا. Kaga wannan aya tana magana akan kafalatul yatim, an gane ko? Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wani wurin ko Allah cewa yi wa id qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in ذلك من أنباء الغيب نوحيها إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يقتسمون. يكفل, an gane ko? Sannan wani wurin Allah yana cewa wa haramna alaihi almaradi'a min qablu faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu.
Kun ga ɗaukar nauyin maraya. Yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Allah ya ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan walina'lama anna wa'dallahi haqq walakinna aktsarahum la ya'lamun. Waɗannan ayoyi ne kaɗan daga cikin ayoyin da ke magana akan watan ɗaukar nauyin kula da maraya. Wani wurin ko Allah ya magana akan kyautatawa zuwa gare su, ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal yatama wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Wani wurin ko cewa Allah ya yi, ga sunan dai ayi da yawa: wa iz akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin. Wani wurin Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun wa kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madha yunfiquna qul العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم، Allah ya ce fa ikhwanukum fid din. An gane ku? Wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih walau sha Allahu la'anatakum inna Allah azizun hakim. Wani wurin Allah ke cewa wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah sai ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wa abudullaha, wa nurin Allah ya ce wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba, har dai zuwa ƙarshe. Wani wurin Allah ya ce walamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walir rasuli walidhil qurba wal yatama. Wani wurin ko cewa Allah yi ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walir rasuli walidhil qurba wal yatama. Wani wurin ko Allah cewa yi wa ammal jidaru fakana li gulamaini yatimaini. Wani wurin Allah ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla bal la tukrimunal yatim. Wani wurin Allah ya ce fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika. Wani wurin ko cewa Allah yi ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Wannan sura wasu malaman Qur'ani ita suke kira Suratul Yatim. Jama'a, sai da Allah ya saukar da sura a Ƙur'ani ya sanya mata surar marayu ko surar maraya, sunanta kenan Suratul Yatim. Jama'a, kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. Sannan Allah ya ce wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu khabitha bit tayyib. Wani wurin ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan. Wani wurin ko Allah ya ce wa yastabtunaka fin nisa qul illahu yuftikum fihin wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa. Wani wurin ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Wani wurin ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan.
Wani wurin Allah ya ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman. Wani wuri Allah ya ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba, yatiman dha maqraba aw miskinan dha mataraba. Waɗannan su ne ayoyi da galibi duk wanda zai wa'azi akan matsalan maraya baya wuce magana a kansu. Don haka akwai kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda suka tattauna ƙwarai akan watan akan abin da ya shafi matsala ta taimakon matsala ta maraici da kuma watan matsayin watan taimaka ma shi maraya a tsarin inuwa ta addinin Musulunci. Amma kasancewar yanayi na lokaci, ina son in yi tsalle zuwa ga watan gabar gaba saboda lokaci. Falalar ɗaukar nauyin maraya da kuma kula da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana cewa kulawa da maraya da ɗaukan ɗawainiyar rayuwarsa nau'i ne na jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim yana cewa as-sa'i alal armila, wanda ke aikin kai komo na taimakon matar da mijinta ya rasu ya batta da 'ya'ya, wal miskin, da wanda ke aikin kai komo don taimakawa talakawa na unguwa, kal mujahid fi sabilillah. Mai taimakon matar da mijinta ya mutu ya batta da marayu, ko matar da mijinta ya mutu ba ta da iko hali na ɗaukar ɗawainiyar rayuwarta, Annabi ya ce matsayin mai haka kamar matsayin wanda ya je jihadin ɗaga addinin Allah ne. Mai ruwa yake cewa wa ahsibuhu qala, ina zaton ma Annabi ya ƙara da cewa wa kal qa'imi alladhi la yafturu wa kasa'imi alladhi la yaftiru. Matsayin mai ɗaukan nauyi na kai komo wurin kula da matar da mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya, jama'a, kamar wanda ya je jihadin ɗaga addinin Allah ne, kamar wanda ke tsayawa ne cikin dare yana wa Allah sallah wanda baya ƙaƙƙautawa, kamar wanda ke azumi ne kullum da baya cin abinci. Matsayin mai ɗaukar nauyin kula da matar da aka mutu aka batta da 'ya'ya kenan. Kun ga duk wanda aka ce a ɗauki nauyin kula da ita dan mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya, to kun ga ai 'ya'yan me su? To uwarsu, saboda su ne aka ce ga falalar ɗaukar nauyin ita uwar saboda tana riƙe da yaran nan. Matsayin kuma kamar mai zuwa jihadi ne. Ku kalli matsayin jihadi fa. Matsayin kamar mai sallar dare ne da bai daga kafa. Matsayin kamar matsayin wanda ke azumi ne kullum baya cin abinci ko shan ruwa. Wani wuri kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna watan dukiyar duk da ake ƙoƙarin taimakawa marayu da ita, an gane ko, na samun albarka da bunƙasa. Kafin in ja hadisi, ko da yake bari in ja, Annabi ya ce a hadisin al'imamu Ahmad cikin musnadinsa, Annabi ya ce inna hadhal mal khadiratun hulwa, wannan dukiyar koriya ce dan tana da ban sha'awa a ce kana da ita, sannan tana da daɗi a ce kana da dukiya. Wa ni'ma sahibil muslimi huwa liman a'ta minhu al-yatima wal miskina wa ibn sabil. Ma dalla mutum musulmi ya riƙa ɗiba dukiyar da Allah ya basa yana rarraba wa marayu, yana taimakawa marayu da talakawan unguwa da waɗanda matafiya ne guziri ya ƙare musu a hanya. Jama'ar musulmi, kar ku manta lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haife shi, Larabawan ƙauye kan shigo don neman 'ya'ya da za su shayar a riƙa biyansu. Wannan tarihin duk kusan kun san shi, mun karanta littattafan tarihi a wurin nan da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk matan da suka zo daga ƙauye, ana ta rububin zuwa gidaje, ana ɗaukar yara don zuwa ƙauye da su, a kula da su, a koya musu dabaru na ƙauyawa.
Don in san dawo gari ya zama suna da ƙarfi irin na ƙauye, harshen su kuma asalin harshe ne na Larabci, sannan kuma basira da wayo irin na mutan ƙauye sun samu, sai su dawo gari kuma samu na 'yan birni. Lokacin da suka shigo gari, suka bi suna ta neman marayu, suna neman 'ya'ya da za su karɓa masu iyaye. Da haka an gama ɗiban marayun, amma kuma an gama ɗibar masu iyaye, ba waɗanda suka rage sai Manzan Allah, shi kuma baya da mahaifi. Da haka duka kowa sai ta ki ɗaukarsa, tana ganin in ta ɗauki wannan nawa za a biya ta, baban shi baya da rai kuma talakawa ne. Halimatu Sa'adiya tana cikinsu, hatta fita wajen gari sai ta ce, kai jama'a, yanzu menene zai sa a ce ba za a ɗauki maraya a riƙe ba, don ba za a samu abin duniya ba? Da haka ni barin koma in ɗauko. Jama'a, ta ɗauko Annabi, kamar yehu ma suke mata, oh, ta ɗauki maraya, oh, ba za a riƙa biyan ta ba, oh, ba abin da za ta samu. Misali irin haka suka riƙa mata fa, ana mata izgilanci, ana mata maganganu na banza. Ta ce ba komai dai, wani marayan ma ai sai ya riƙe ka in ya taso. Jama'a, tana zuwa da shi gidanta, da zuwa da shi gidan sai suka gama kamar an kunna wutar lantarki a cikin gidan, a kowane ɗaki haske suka gani kamar a gidan ya shigo. A suka rasa dalili. Garin Allah na wayewa, 'yan tumakansu da awakansu aka ɗiba zuwa kiwonsu. Jama'a, ana tafiya kiwo, inda shanun suka isa don cin abinci, gaba ɗaya sai aka ga a ranar ciyawa ta fito koriya shar. A kai mai kiwo ya ta mamaki. Suka kiwo, daga kiwon nan hantsa kowace sanuwa sai ta zama ƙatuwa cike da ruwa. Jama'a, gadon bayan shanun sai ya zama ya buɗe kamar yadda bayan kujera yake. Ana ta mamaki. Garin Allah ya waye, za a tatsi nonon kai kasuwa, abinda ake iya cika tiya ɗaya da shi sai gashi yana cika rabin duro ko duro. Tun daga nan idan sun tatsi nono sun kai kasuwa na sanuwa ɗaya, duk abin da za su buƙata na rayuwa sai su ga ba su da matsalar shi, sun siyar da nono sun dawo da kuɗi gida. Kamun ka ankara, Allah ya sa arzikin gidan ya bunƙasa. Jama'ar musulmi, baka taba ganin mutum ya riƙe maraya ba sai dai in wanda zai cutar da maraya. Amma a tsari da alkawarin Ubangiji, in dai za ka ɗau maraya ka riƙe, wallahi tallahi sai Allah ya sa arziki ya shigo cikin wannan gidan. Wannan tsarin Ubangiji ne. Sai ka ga rufin asiri ya shigo gidan. Jama'a, ko sana'a kuke da wasu, sai ka ga a taka sana'a albarkata yafi. Za ku siyo kaya tare, naka zai ƙare, ka koma ka ƙara aunowa, ka koma nasu bai ƙare ba. Sannan yadda za a sai naka da daraja da kima ba za a sai nasu ba. Jama'a, ko rijiya ce a gidanku ba ta da ruwa, da kun riƙe maraya sai Allah ya buɗe mata hanyoyin ruwa. Ba za ku ƙara zuwa neman ruwa wani wuri ba, sai dai a zo gidanku, saboda kuna riƙe da maraya, kuna ɗaukar nauyin maraya, kuna taimakon maraya. Jama'a, kun gane ko? Amma ku diba ku ga duk wannan tarihin da musulmi suka sani akan ɗaukar nauyin kula da maraya, ga dai abin da ya faru ga Halimatu Sa'adiya, amma ba ruwan mutanenmu. Jama'a, kun gane? Wai Allah ma ya taimake mu fa, yanzu ne dalilin karatuttuka fa har aka samu ma ake faɗakarwa akan tallafawa da kula da ɗaukar nauyin marayu. Allah ka shiryar da mu. Wannan hadisi, kamar yadda na ambata, na Al'imamu Ahmad ne, yana nan a musnadinsa. Sannan tausayawa marayu ko maraya da ciyar da su na watan na jawo taushin zuciya, kamar yadda Manzon Allah ya ce, jama'a, duk wanda ya ga yana da kaushin hali, ba mai hulɗa da kai ji daɗi. Idan kana da busasshiyar zuciya, kun san maganin, mun karanta da ku a cikin littafin, watan wancan littafi na Zahiratu da Afil Iman, al asbabu al mazahir al ilaj. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama watan yake cewa, watan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin da al-Imamu Tabarani ya ruwaito sa, annabi a hadisin Abu Darda ya ce, atan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun, wani mutum ya zo gun Annabi, yashku qaswata qalbihi, yana kuka, yana ƙara, yana nuna damuwarsa akan shi fa yana da busasshiyar zuciya. Jama'a, saboda bushewar zuciyarsa zai iya kashe uwarshi da mari, zai iya kashe kowaye. Yana da busasshiyar zuciya. Ya zo yana cewa manzan Allah, ya Rasulallah, wannan irin busasshiyar zuciya da nake da ita, abin na damuna manzan Allah. Jama'a kun gane, yaya zan yi in samu waraka? Faƙala lahu nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya ce masa, atuhibbu an yalina kalbuka? Kana son zuciyarka ta taushi? Wa tudrika hajataka, kuma duk abin da ka sa gaba Allah ya taimake ka, ka riƙa nasara, kana riska abin. Duk abin da ka sa gaba Allah ya taimake ka, ka kai gaci a kansa. Kana son wannan, zuciyarka ta taushi, abin da duk ka sa gaba kuma Allah ya sa ka kai ga nasara a kan shi? Kana son haka? Sai ya ce, bala ya Rasulallah, manzan Allah, a gaya min, ina so. Sai Annabi ya ce masa, irhamil yatim, ka tausaya wa maraya, wamsah ra'asahu, duk inda ka ga maraya ka riƙa shafa kansa, wa at'imhu min ta'amika, ka riƙa ciyar da maraya abincinka, yalin kalbuka, zuciyarka za ta zama mai taushi. Wannan kaushin zuciyar da bushewar zuciya, in Allah ya so zai kau a zuciyarka. Wa tudriku hajataka, duk abin da buƙatar ka ce a rayuwa, Allah zai sa ka kai gaci, ka riski abin a ɗan ƙanƙanin lokaci saboda tausayawa maraya da kake yi. Ya jama'ar musulmi, wannan hadisin hadisi ne sahihi, Al'imamu Ɗabarani ya ruwaito sa. Daga cikin falalar watan ɗaukan nauyin kula da maraya, Annabi watan wanda duk ke kula da maraya ko marayu da ɗaukan nauyinsu da ya musu tarbiyya na tare da manzan Allah watan a cikin aljanna wuri guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza, ni da mai ɗaukar nauyin kula da rayuwar maraya, yanda ka ga yatsun nan guda biyu, haka za mu zauna wuri ɗaya a cikin aljanna. Wa shara bis sababati wal wusta wa farraja bainahuma shay'an. Annabi watan ya ishara da wannan manuniyar da kuma wannan ta tsakiyar. Annabi haka ya ce, haka wuri ɗaya za mu zauna, sai ya riƙa buɗa su kaɗan. Wannan ya sa Ibn Manzur yake cewa wajibi ne akan duk wanda ya ji wannan hadisin ya tashi ya aiki da shi da gaggawa, domin a aljanna babu wani wuri da ya kai matsayin wurin da Allah zai aje Annabi. To ɗaukan nauyin kula da maraya na sa Allah ya zaunar da kai wuri ɗaya a aljanna tare da Annabi kamar waɗannan yatsun. Da haka Ibn Manzur ya ce wajibi ne akan duk musulmin da ya ji wannan hadisin ya gaggawa ɗaukar matakin yin aiki da hadisin nan saboda samun wannan matsayin. Jama'a kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. Wannan hadisi na Imam Bukhari ne. Ya zo a hadisin Muslim, Annabi ya ce, kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna. Mai ɗaukar nauyin kula da maraya, ni da shi yanda kaga haka wuri ɗaya haka za mu zauna a cikin aljanna. Jama'a, Allah ya lamunce wa duk wanda ke ɗaukar nauyin maraya har ya girma, Allah ya lamunce masa aljanna in dai ba ya mutu yana shirka ba. Annabi ya ce, man damma yatiman baina abawaini muslimaini, wanda duk ya jawo maraya ya rungume, tsakanin shi da matar suka ɗau maraya suka rungume, suke kula da abincin maraya, wa sharabihi, suna kula da abin shan marayar, hatta yastagniya anhu, har marayan ya wadatu da abin da za su bashi, wajabat lahul janna, aljanna ta zama wajibi sai an bashi ita. Aljanna ta zama dole sai an bashi ita. Wanda duk ya jawo maraya, shi da matar shi suka riƙe yaron har ya girma, Annabi ya ce wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba a gare shi, dole sai an bashi aljanna. Wannan hadisin, hadisin Al'imamu Ahmad ne. Allah ka shiryar da mu. To sannan watan daga cikin abin da ɗaukan nauyin kula da maraya ya kunsa, kafalatul yatimi hiyal qiyamu bima yuslihu fi dinihi wa dunyahu. To amma kuma Ana nuna mun lokaci yayi saboda ɗan abin da za a karɓa hannun mutane, amma wallahi ban ji daɗi ba yanda na fara. Kuma in kun ji ma yanda nake karatun, a gurguje nake ta yi saboda so nake in gama. Na ce ƙarfe 2 za a fara saboda a samu cikakkiyar awa 2 kuma in yi a natse. To amma mun yi tsammanin kamar yadda muka yi magana da wasu a cikin 'yan kwamitin, kuma har wani ya zo ma, kuma na ce mai za mu iya kai 4, ya maza in ya dawo, saboda da buƙatar a ce suna wurin su kwamitin da aka kafa don al'amarin kula da marayu ɗin. Amma ina roƙon wa fi ma qultuhu kifaya insha Allah, a ɗan abin da na ambata ga wanda duk zai yi abin da zai iya yi, to ya isa ma. Jama'a kun gane ko? Ina roƙon watan Allah ya sanya tunanin taimakon marayu a cikin zukatanmu. Malam Gire wata magana, kun ga wannan tallafin da ake tara don yi wa marayu, yau azumi ba sauran kwana 12 ba ko 13, za ku yi mamakin Allah. Kun ga Ubangiji idan fa ya tsara wani a cikinmu nan 'ya'yan shi za su ci tallafin nan, wallahi tallahi kafin azumi zai mutu. Kuma an zo raban tallafin za a ce to ai gawa ne satin da ya wuce ya rasu, ya kamata a sa da 'ya'yan shi. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wannan fa ba wata tsiya bace a wurin Allah. So don haka ba ka fahimtar mahimmancin taimakon marayu da sai in ka mutu halin da 'ya'yanka za su shiga, Allah ya dawo da ka inda zai yi ka ga halin da yara marayu ke shiga. A lokacin ne za ka fahimci da da ranka duk inda aka ce ga maraya za ka taimaka masa. Kuma a ƙashin gaskiya, irin yanda shekara wurin 3 kenan ana wa'azzukan taimakon marayu, har zuwa wannan shekarar ni na gama gamsuwa da fahimtar al'umman ma'alus sunna ba ta fahimci mahimmancin taimakon marayun nan ba. Saboda an yi wa'azi a nan masallacin ɗan ja ga maza, an yi wa'azin ga mata, amma mazan ma 100,000 da wani abu aka tara, 100,000 da wani abu. Kwamitin marayu bari ku ji sun sanar list ɗin marayu da suke da shi a hannunsu a nan ƙaramar hukumar Zaria, yara sun fi 10,000, yara sun fi 10,000, amma 100,000 aka tara da ɗan wani abu. Mata sun tara 50,000 da wani abu, sai dai sun ɗan jefa a tamfu, wasu zabba, wasu sarƙa, ana ganin zinari. Ya jama'ar musulmi, idan abin da musulmin Zaria za su tara in ya kai miliyan 10, yaran nan marayu fa kowane ɗaya a cikinsu iya abin da za a yi mai amfani da shi 1,000. Sai mun tara miliyan 10 sannan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'ar musulmi, di yara 1,000 fa marayu, miliyan 1 ce za a yi amfani da ita a kashe ma kowannen su naira 1,000. To ko takalmin sawa in dai za a yi musu irin na masu iyaye ya fi 1,000. To bare riga, ga wando, ga kuɗin ɗinki, ga hula. Jama'a kun gane, 100,000 har yanzu fa kuɗin da aka tara bana jin ya kai 500,000. Wannan ba ƙasƙanci ne da wulaƙanci da nuna rashin fahimtar addini ga al'ummarmu ba? Kalli irin ɗan adam da ya haɗu wurin wa'azin nan, amma ana sanar da wasu masallatai, wani masallaci sun tara 400, wani masallaci sun tara 525, wani masallaci sun tara 800. Ku ji ƙasar ɗin, za ku ji an faɗa. Don Allah jama'ar musulmi, Ahlus sunna waɗanne irin mutane ne su? Ahlus sunna waɗanne irin mutane ne su? La haula wala quwwata illa billah. Watan Allah ya kaddara haka ne. Kun san amplifier sati 3 da ya wuce ta wurin nan ta ɗan samu matsala, kuma amplifier mu da muke amfani da ita 110,000 ce, haka aka je aka siyo sabuwa. A nan wurin nake cewa kowa ya zo da wani abu a haɗa. Mata kawai a rana ɗaya an haɗa naira 100,000 da wani abu. Sati 3 da ya wuce 100,000 da wani abu. Maza ne suka haɗa 60,000 da wani abu.
A rana ɗaya fa, ranar Litinin, mata sun yi da rana, maza sun yi a karatun dare na magariba zuwa isha, 160,000 da wani abu. Amma a ce wai har a rediyo a sanar, Ahlus Sunna, wallahi na Zaria an ji kunya. A rediyo fa sai da aka ware kusan ina ga awa ɗaya kofi, aka kira wani malami cikin 'yan kwamitin kula da harkokin marayun nan, aka yi magana da shi a Alheri Rediyo, kuma aka ce za a yi wa'azin, kowa ya je da nashi gudunmuwar. Amma wallahi tallahi ana tashi wa'azi, lissafin da aka yi naira 102,000 aka tara, 102,000, 102,000. To kamun a watse ne aka ɗan ƙara ya kai wani abu, ko 120,000 ne ko da 40 ne, na dai manta. Duk sanarwar da aka yi ta yi, mata sun haɗa 50,000. Wannan ba abun kunya ba ne? Yo nan wurin idan nan na rantse da Allah sai da na ce idan aiki irin wannan ya taso, akwai wanda idan ya kawo 1,000 ma wallahi ba za a ansa ba. Ba wani magana wallazi na la yajiduna illa juhdahum. Kai wannan shine ƙoƙarin ka? Wai masallaci na Ahlus Sunna a ce wai 400, masallaci 400, kuma ana kabara sun tara su ma. Idan mu muka shirya kwamitin nan, wallahi ba za a karɓa ba. Za mu ce ku je kawai ku wani abu da shi a masallacin ku, saboda wannan rashin kishi ne. Shugabanni ne suka ce a yi, kuma ba su za a ba ba. Wannan yana nuna rashin kishin kai, kuma yana nuna rashin damuwa da al'amarin marayu. Kuma jama'a, al'ummar da duk bata damu da al'amarin maraya ba, zai wahala Allah ya damu da al'amarinta. Al'ummar duk da ba ta ƙoƙarin taimakawa maraya da ɗaukar nauyin kula da su, za ka ga kullum al'amarinsu ba ruwan Allah, baya kula, a watsa za ka ga abin. Jama'ar musulmi, duk wanda ya zo da kuɗi naira 200 zuwa gaba, akwai rasidi, ya bayar a rubuta. Ba ma son ya zan wani ya ce kawai zai sa a cikin kwando. 'Yan kwando 'yan dama la ya jiduna illa juhudahu, da ya keke da keke za a yi. To ka ji har dubu wasu sun sassa, a ƙyale siya za a yi tunda sun sa, amma dai ba haka aka so ba. Watan kun san na so a fara wa'azin nan ne ƙarfe 2, na so ƙarfe 4 saura 20 za a tsaya, ba wanda za a wuce siyasa wani abu. Idan ka sa 5 za a ce ba a so, in 10 ce ba a so, in 20 ce ba a so, in 50 ce ba a so, in ba ka da 100 ba a so. In kana da 100 ko 200 sa, amma 'yan 100 a tara su a roba, 'yan 200 zuwa gaba a rubuta rasidi a basu. Watan dole ne sai an yi tarbiyyar mutane akan wannan tsarin. Saboda to wai tsaya, wai da Allah zai kula da marayu, wai Allah ne zai zo kawai nan duniya gashi muna kallonsa ya riƙa bi gida-gida? Ai Allah zai kula da su ne ta hanyar amfani da mu musulmi, amma in muna da imani. Da haka kowa ya saurara, don Allah kowa ya saurara. Kun ga Allah bai taɓa cewa ɗiba ka bayar ba, sai ya fara maganar imanin ka don yi gwada ka, imanin naka da gaske ne. Ba lokaci, duk gashi na rubutu ayoyin, amma bari in ɗauko ta hadith da Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi, sai ya ce me? Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Jama'a, dan zatin Allah kowa ya saurari ayan nan. Allah ne ya ce wa sahabbai aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzansa. Sai kamar ka ce a to an yi imani da Allah ɗin, an yi imani da manzan Allah ɗin, sai ya ce to inda gaske ne, wa an fi mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Jama'a, in dai da gaske an yi imani da Allah, an yi imani da manzan Allah, aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, to idan kun yi inda gaske ne, to wa an fiku, Ku riƙa ɗiba dukiya kuna ciyarwa, mimma ja'alakum mustakhlifina fi, dukiyar da Allah ya sa ku kula mai da ita. Jama'a, kun gane? In dai da gaske ne kuna da imani, to ku ɗiba a dukiyar ku ku bayar. Da haka a nan duk wanda aka je kansa in watan sai da na ni ban ma san faɗin maganar. Kiristoci ne za su yi wani abu, aka ce kowa ya zo da kuɗi. Wai da Kiristocin nan suka taho, wasu ana ta bayarwa. Jama'ar Musulmi, kun ga jinjiri da ke bayanki? Idan Kiristoci ne, na rantse da Allah, aka ce za a zo a yi wannan aikin taimakawar, wallahi tallahi har jinjirin sai sun zo da nashi. Wai da wani Kirista ya zo, yana zuwa ga su kowa na bayarwa, sai aka ga kawai yana ta hawaye. Lafiya? Kawai sai ya riƙe ɗan shi, sai ya ɗauka kawai ya kai inda ake zazzage kuɗi, sai ya aje ɗan anan, sai ya ce da karyawar shi, abincin shi na rana da dare kar ku ba shi, yana kaina. Sannan duk abin da ya shafi rayuwarsa in bai da lafiya yana kaina, ko me ni zan riƙa yi, amma gashi nan na aje shi a cikin kuɗin saboda ban da kuɗi, amma a bani nan da zuwa sati 3 na ba da ₦30,000, in na kawo in ɗauka, in ya wuce sati 3 to 40,000, in ya wuce sati 4 50,000, in ya wuce sati 5, sati dai 3 zan kawo 30,000, amma in sati ta ƙaru ban kawo ba to na ƙara 10,000. In na kawo to a bani ɗana, in ban kawo ba a riƙe ɗan, tun da bani da shi yanzu. Jama'a, ba a cika sati 3 ba ya kawo 30,000. Sati 3 ba ta yi ba ya ba da 30,000 aka ba shi ɗansa. A nan fa muka karanta da ku, baiwar Allah ce aka ce kowa ya kawo tasu gudunmawar a cikin mutane, wannan ya jefa, wannan ya jefa, wannan ya jefa. Kawai sai waɗanda ke kusa da ita mata suka ga ta fashe da kuka. Lafiya? Kuka take. Ta ce to shugaban Musulmi Amirul Muminina ya ce kowa ya sa, ni kuma ba abin da na mallaka sai kayan jikina, wannan tufafin kawai shi na mallaka, wannan ne abin ke damuna, idan ban bayar ba kenan in an samu matsala ni na taimaka wurin rushewa addini, abin da ya dame ni kenan. Jama'a ku ji, duk wanda ke wurin nan bai sa gwargwadon abin da yake da iko ba, idan marayun nan suka samu matsala, Allah mun kuɓuta, mu mun yi abin da za mu iya. Idan yaran nan suka samu matsala, shi ne bai taimaka ba. Dan jama'ar Musulmi ku ji, dama rayar da su da ɗaukar nauyinsu wannan Allah ne zai iya, amma mu yana jira ya ga gwargwadon mai za mu yi. Da haka rayar da su Allah ba zai tambaye mu sun mutu da wuri ba ko kuma sun rayu, amma Ubangiji zai tambaye mu waɗannan 'ya'yan marayu ne, me muka ɗan iya yi akan tallafa musu? Jama'a kun gane ko? Me muka yi akan tallafa ma marayun nan? Da haka ku ji, magabata ya sa suke ganin idan aka ce kowa ya kawo gudunmawar shi, kowa rawar jiki yake, yana tsoron kar ya ƙi ba da gwargwadon abin da yake da iko, a samu matsala Ubangiji ce kai ne baka bayar ba. Dan yanzu idan abin da za a iya wa marayun nan miliyan 100 ce, jama'a, idan kowannen mu ya ƙoƙari iya abin da zai iya, sai muka tara miliyan 10, kun ga miliyan 90 ya rage ko? To ba ruwanmu da miliyan 90, tunda Allah ya kalli zuciyarmu mun yi iya abin da za mu iya. Da haka miliyan 90 Allah sai ce shi ya ɗauki nauyi zai cika. To amma sai ba mu komai ba, to mu jira mu ga yadda za a kwashe a gaban Allah da mu ranar kiyama. Wannan baiwar Allah tana zaune cikin mutane, aka ga tana kuka, can sai aka ga tana shishika, kawai sai kuma aka ta ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode ma, Allah na gode ma. Kawai sai ta kalli ta gefenta can, ta ce wance da Allah na ga aska a jikinki, dan taimaka min da ita aro. Ta ce me zaki ce? Ba ni dai. Ashe Allah ya mata baiwa na gashi, gashinta ya wuce har duwawunta. Ana ba ta wannan askar ko reza, sai ta ja hannu ta shigar hijabi, da ta riƙe gashin kawai sai ta datse shi iyayen da gashin Hausa yake ta tsaya nan. Wannan gashi da ya wuce duwawunta, tana yanko shi kawai sai aga ta fito da shi gashi. Jama'a, ta rarraba shi kawai sai aka ka tana tikka shi, ta mai da shi igiya mai tsawo. Ga ta nan kawai sai ta kalli ta nan gefen ta ce, da Allah na kamar ɗan abu rubutu da kuma ɗan abin nan a hannunki ko? Ta ce, da Allah ɗan taimaka min da wannan 'yar takardar. Kowa ya zira ido, ba san me take nufi ba. Ana ba ta, sai ta rubuta: ya shugaban musulmi, ka ce kowa ya ba da tasa gudunmuwar, to ni Allah bai bani abin da zan bayar ba, amma sai Allah ya faɗakar da ni, ya mun baiwa ta kyautar gashi. To ga gashi na nan na yanko, na tuka shi, na mai da shi igiya, don Allah a kai ta kasuwa a siyar ko a ba ɗaya daga cikin ma'aikatan musulunci ya riƙa ɗaura dokinsa ko ya riƙa dukan dokin shi da ita. Ni ma dai ga wani abu nan Allah ya azurta da shi, ga ta gudunmuwa kenan. Yana karanta, jama'ar musulmi, kawai sai wuri ya ɗauka, sai kabara. Duk wanda ya ba da 500, 1,000 ce a jihun shi, sai ya ga kawai ma wasa yake. 500 ɗin sai ya kwaso ta kawai wurga. Jama'ar musulmi, wanda duk bai sa wani abu ba ya ji tsoron Allah, gobe akwai karatu, ya zo da shi. Duk wanda ka san mai san taimakon marayu ne, kai mai magana. Wanda ba zuwa irin waɗannan majalis ɗin yake yi ba, kai mai magana ya ba da nashi gudunmuwa don tallafa 'ya'yan musulmi marayu. Kun san wani abin sha'awa? Wannan kwamitin da Izala ta kafa, wallahi tallahi akwai yaron da Kirista ne, iyayen shi suka rasu, yana ta garari da gararan ba, yanzu sun ɗauki nauyin shi, yana cikin marayun da suke kula da shi, har ne Kirista. Da haka yanzu an jawo shi kusa, ko me sai ya taho wurinsu. To kaga abin da ake so kenan. Wannan ɗabi'un da halayen shine musulmin mu suka rasa. Jama'a, kun gane me yasa kaga kafiran nan, arnan nan, kiristocin nan suka bi ƙauyaku gaba ɗaya kewaye da Zaria, duk sun mai da galibin Hausawa maguzawa kiristoci? Saboda da mutum ya mutu sai su ce ya ba su 'ya'yan shi, a ba su 'ya'yan wanda ya rasu, sai a ba sai su taho da su Usasa, su sa su a makaranta, komai su je su riƙa musu. So da haka ya kamata a ce mu al'ummar musulunci mu canza tunani. Maza ma za mu zo za mu yi nasu a nan. Abinda aka tara, insha Allahu za a haɗa gaba ɗaya, za a ba wannan kwamiti. Wanda duk ya taimaka da komin ƙanƙantar wani abu ga wannan kwamiti, muna roƙon Allah ka riɓanya masa abin ninkin ba ninkin. Allah ka sa ya fara ganin amfanin abin daga yanzu bayarwar da yi har kuma zuwa tashin kiyama. Kuma jama'a, duk wanda ya taimaka da wani abu, ya yi ƙoƙari cikin dare in ya farka ya yi tawassuli da taimakon da yi. Kai salatin Annabi, kai tawassuli da sunayen Allah tsarkaka da siffofin Allah maɗaukaka, ka ce: ya Ubangiji, ina tawassuli da wannan taimako da na yi ga marayu da aka ce a tara, ya Allah, Allah ka tausaya mun. Allah, ga buƙata ta kaza. Allah, ga matsaloli na iri kaza. Allah, ga abubuwa kaza da ke damuna. Allah, ga matsalar yarana, ga namijina, ga nawa, ga na dangina, ga na 'yan uwana, ga na sauran musulmi. Allah, kar ka bar wani. Duk kai ta haɗowa, ka ce: Allah, ina tawassuli da sadakan nan da na sa a asusun marayu da ake tarawa, Allah, ni ma ka kalli bukatuna, Allah ka biya mun. Jama'a, kun gane? Magabata haka suke yi, magabata haka suke yi. So da haka karkai sake watan da wannan taimakon da ka bayar ta hanyar kuma yin tawassuli da shi wurin yin addu'a don kai ma Allah ya share wani hawaye da ke zuban maka ido. Za mu tsaya nan insha Allah, karatu sai gobe. Gobe za mu ci gaba da karatu ne kawai, amma ba zai hana in mutum ya zo da na marayu ya ce wannan na marayu ba ne. An gane? Ga atamfofi nan sababbi a leda su, ga suna nan, ga kuma 'yan kunnaye da sarƙoƙi ne ko ga sunan, wasu sun bayar da sarƙa da ɗan kunne, ga kuma wasu dai abubuwa ga su.
Muna roƙon Allah ya ninka waɗanda suka bayar ninkin ba ninkin. Wanda ikon shi ₦5, Allah ka ninninka mai. Wanda 10 ne, Allah ka riɓanya mai fiye da yadda za ka riɓanya ma wanda ya bada 5. Wanda ya bada 20, ka riɓanya mai fiye da yadda za ka riɓanya ma wanda ya bada 10. Ya Allah, muna roƙonka, wanda ma bayi da hali ne ta ko'ina, ya Allah ka buɗa mai, Allah ka buɗa masa. Allah muna roƙonka ba shi shi ma abin da zai iya taimakawa, amma ka taimaka da addu'a, ka taimaka da addu'a. Wanda bayi da hali ne ta ko'ina, taimaka da addu'a. Za mu tsaya nan insha Allah. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.